نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magriba zuwa isha a wannan masallaci na Anka Islamic Center, wanda yau muna 17 ga watan Zulqa'da, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga Makka zuwa Madina 1447 daidai, wanda ya zo daidai da 5 ga watan 5 shekara ta 2026 miladiyya. A yau muke karatun littafin hadithi, littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhan al-Bukhari wa Muslim, wanda har yanzu muna cikin kitabu Fada'ilis Sahaba, littafin da yake magana game da falalan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ta hanyar su ne aka samu wannan addinin har ya iso zuwa gare mu. Su ne suka rawaito hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne wanda suka karɓo ruwayoyin Alƙur'ani daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda aka samu wasu a yanzu suna so su raba tsakanin Ƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan suna so su raba Allah Maɗaukakin sarki da manzon shi, wanda a cikin abubuwan da ba sa rabuwa a cikin addinin Musulunci yana daga ciki ba a taɓa raba sallah da zakka. Duk inda ka ji Allah Maɗaukakin sarki ya ce aqimus sala, sai ka ji ya ce wa atuz zakka. Haka nan duk inda Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci kansa sai ya ambaci Annabi, wa ati'ullaha, ya ce wa ati'ur rasul. Da haka ko kalmar shahada za ka yi, dole sai ka faɗi Allah Maɗaukakin sarki, ba za ta cika ba sai ka ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kiran sallah baya cika sai ka ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma babu kiran sallah a cikin Alƙur'ani. Kaga kenan wanda ya ce babu hadisi ko Ƙur'ani kawai za a amfani da shi, in zai yi sallah ba zai kira sallah ba kenan. In zai yi sallah ba zai tada iqama ba, tunda babu a cikin Qur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda muka ji a hadisai, manzon Allah ya hijira zuwa Madina, aka yi ta tunani ya za a dinga sanar da mutane lokacin sallah. Wasu suka ce a dinga hura wuta. Allah ya ce a'a, hura wuta ya yi kama da na Majusawa, ba za a yi ba. Wasu suka ce a buga ganga, ce kai ya yi kama da na Yahudawa. Wasu suka ce a busa ƙaho, ce a ya yi kama da na Nasara. Aka tashi a haka sai sahabbai daban-daban suka yi mafarki, su Abu Mahzura, su Umar radiyallahu an suka yi mafarki, mala'ika ya zo ya karantar da su kiran sallah. Shi ma manzo Allah ya irin mafarki. Aka wayi gari aka haɗu a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah dama yakan tambaye su wane ne ya mafarki a cikin ku saboda ya fassara musu ma'anar. Wannan ya ce ya yi mafarkin kiran sallah. Manzo Allah ya ce me kaji? Ya gaya masa. Shi ma Sayyidina Umar haka, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na yi irin mafarkin ku. To kaga duk wannan babu shi a cikin Qur'ani, sai a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka duk al'umman da take so ta samu cin nasara dole sai ta yi aiki da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sunna a matsayin wajibi. Ka san mutane aka ce sunna, sunna abin da suke hararowa shine farillai, kamar yadda malam mai Ahlari ya ce farillan alwala da sunnonin alba, ba shi ake magana ba. Sunna na wajibi, sunna wajibi ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wajibi rayuwarka ta yi kama da rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, dole sai ka bi hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Wa'inda suke saba umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallama su ji tsoro kada wata musiba ta same su ta faɗo musu, ko kuma wata azaba mai raɗaɗi ta same su. Kuma ita azaban da musiba in ta faɗo fa, da wanda ya yi da wanda ba yi, kowa za ta samu. Sa wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitinar da in ta zo ba za ta samu wanda suka yi sabo ba kai, kowa da kowa za ta samu. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna tare da sahabbansa, kuma ya yi gargaɗi game da a yi riƙo ga sunnonin wa'innan sahabban. Da haka a hadisai da yawa manzo Allah yake faɗin falalolinsu da.
Ɗaiɗaikunsu wanda mun fara tun daga kan Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu'ujizozinsa, muka gangaro kan manya-manyan sahabbai, muka gangaro kuma muna cikin falalan mutanen Madina wanda su suka karɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam da wanda suka yi hijira. Wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Mutanen Makka da mutanen Madina ake magana. Wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi anfusihim hajatan. To duk Allah madaukakin sarki ya jero mana, kuma sai suka zo suna ma junansu addu'a ma. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. To mun yi falalan a gidajen sahabbai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambato wasu gidaje, ya ce wannan gidajen nasu akwai albarka a ciki. Sai babin da za mu shiga, babu fi husni suhbatil ansar, babin kyawun kyautata zamantakewa da mutanen Madina. Saboda me? Saboda sun zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka a hadithi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce kaga son mutanen Madina yana daga cikin imani, zagin su kuma da gudun su yana daga cikin munafinci. Shi yasa karatun baya na ce, shi yasa mutane su ji tsoro wanda suke zagin mutanen garin Makka da Saudiya, ai kaza, ai kaza, kowa ya iya bakin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riga ya hana haka, kuma ya san haka din zai faru. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana a zage su. San su alama ce ta imani, ƙin su kuma alama ne ta munafinci. Duk wanda kaje yana zagin Makka to akwai nifaq, akwai munafinci a zuciyarsa. Hadisu Jarir bin Abdullahi an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala sahibtu Jarir bin Abdullah fa kana yakhdumuni wa huwa akbaru min Anas. Hadisi daga Jarir bin Abdullah daga Anas dan Malik, Allah ya kara yadda a gare shi, ya ce Jarir bin Abdullahi ya zauna tare da ni. Kaga shi Jarir ba ma tare da manzon Allah ya zauna ba, ya zauna ne tare da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma saboda darajar sun zauna tare da manzon Allah yake musu hidima. Fa kana yakhdumuni Anas radiyallahu anhu. Mun san Anas shi ya ma manzon Allah hidima ko? Shine wanda mahaifiyarsa ta kawo sa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta ce, ya manzon Allah, ni dai babu abin da zan baka, amma ga Anas ya maka hidima. Anas ya zauna tare da manzon Allah shekara 10 a garin Madina. To Anas ɗin sai ya kasance Jarir yana masa hidima, wa huwa akbaru min Anas, kuma Jarir ya girmi Anas, ya fi shi girma. Sai aka tambayi Jarir, qala Jarir, sai Jarir yake cewa inni ra'aytu al-ansara yasna'una shay'an, ai ni ma na ga mutanen Madina suna yin wani abu ne, la ajidu ahadun minhum illa akramtuhu, dan haka ba zan samu wani ba a cikin mutanen Madina face sai na girmama shi, na karrama shi. To me suke yi? Shine girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da manzon Allah yana raye suna girmama sa, lokacin da Allah ya ɗauki ransa suna girmama sa. Shi yasa cikin Suratul Anfal, lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya aika Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya samu Qurayshawa yana musu gargaɗi cewa ni manzon Allah ne, ni Qur'anin nan gaskiya ne. Sai suka ce, ya manzon Allah, in dai Qur'anin nan gaskiya ne daga wurin Ubangijinka, to a yau ɗin nan muna so ka roƙi Ubangiji ya mana ruwan duwatsu daga sama. Ce in kana haza huwa al-haqqa min indika fa'amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw iktina bi azabin alim. In da gaske ne Qur'anin nan daga wurin Allah ne, to muna so ka yi addu'a Allah ya mana ruwan duwatsu daga sama, sai mu gane Qur'ani daga wurin shi ne, mu gane kai gaskiya ka zo da ita. In kuma ba za a yi mana ruwan duwatsu ba, to muna son wata azaba ta kusa-kusa in akwai ta. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce a'a, wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Allah ba zai azabtar da su ba matuƙar kana cikin su. Da a ce baka a cikin su kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, to da sai mu yi musu ruwan duwatsun da suke so. Wama kana Allahu liyu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah madaukakin sarki bai gama mutane da azaba alhali a cikin su akwai masu neman gafaran Allah madaukakin sarki. Shi yasa da ba Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, Allah ya karɓi rayuwar shi, shine to sai a bi sunnar Manzon Allah.
Sai a karanta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a yi aiki irin aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine mafita ga al'umma. Amma duk lokacin da kowa zai yi ibada yadda ya ga dama, kowa zai faɗi abin da ya ga dama, to kullum al'umma cikin wahala da musiba da bala'i za ta dinga fadawa, matuƙar ana saba ma umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa Allah ya nuna mana matuƙar muna koyi da Annabi sallallahu, muna riko da sunnarsa, to Allah ba zai mana azaba ba. Matuƙar a cikin mu akwai masu neman gafaran Allah madaukakin sarki, to Allah madaukakin sarki ba zai halakar da al'ummar Annabi gabaki ɗayanta da azaba ba. In ba haka ba, bacin addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi kar Allah ya halakar da al'umma shi, ai da tuni an halakar da mu. Saboda duk wani aiki da wata al'umma Allah ya ba mu labarinta take yi aka halakar da su, to al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam sun hada duka suna yi. Mutanen Annabi Shu'aib me suke yi? Tauye mudu suke yi. To an samu a cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai masu tauye mudu. Mutanen Annabi Lut me suke yi? Qaumu Lut shine samu wannan al'ummar ana yin haka. Abinda suke kenan fa ya halakar da su. Mujiba Adawa, mujiba Samudawa, duk wannan Allah madauki sarki ya ba mu labarin su. Mujiba mutanen Annabi Nuhu, abubuwan da suke yi Allah ya halakar da su. To sai al'ummar Annabi sallallahu alaihi suka tattaro duka irin wa'annan laifukan ana yin su. To shi yasa Allah madaukakin sarki ya karɓi addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowane annabi akwai addu'ar da yake. Ai wa'annan al'ummun da muka faɗa duk annabawansu sun yi addu'a an halakar da su. Annabi Nuhu da yayi wa'azi, yayi wa'azi. Annabi Nuhu ya shekara 950 yana wa'azi. Ya je gidajensu, ya kwankwasa, ya musu wa'azi, ya kira ɗaɗɗayansu, ya tattara su duka. Summa inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara. Ba irin abin da Annabi Nuhu bai yi ba. Da ƙarshe suka ki imani, ce kai rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara. Ya Ubangiji, kar ka bar wani kafiri a bayan ƙasa, dukkan halakar da su gabaki ɗaya. Haka aka zo wurin Annabi Lut, aka zo wurin Annabi Hud, Annabi Salih, dukkansu akwai kowa akwai addu'o'in da yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama fa ya ce yana so ajiye masa addu'ansa sai a gobe kiyama, sai a gobe kiyama a amsa masa. Kuma ya roƙi Allah maɗaukin sarki, ya Allah kar ka halakar da al'umma ta gabaki ɗaya kamar yadda aka halakar da su Adawa da Samudawa. Ya Allah kar ka halakar da al'umma ta gabaki ɗaya a lokaci guda. Kuma Allah ya amsa masa. In ba haka ba, laifukan da mutane suke da tuni Allah maɗaukin sarki ya shafe mu a bayan ƙasa. To su mutanen Madina, shi Jarir ya ce ya same su suna girmama wa'inda suka rayu tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka shi ma yake girmama Anas, saboda Anas ya rayu tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zauna a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan kaga su ba ma Annabi ba, duk wanda ya zauna da Annabi suna girmama sa. To sai mu duba mu muna girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam hakkinsa na Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, muna bashi wannan hakkin ko ma ba ma bashi wannan hakkin? Shi yasa kaga daga cikin usul na mazhaban Malikiya, Imamu Malik saboda girmama mutanen Madina, kaga abin da bai samu nassi ba sai ya duba ya ga mai mutanen Madina suke yi, abin da bai samu aya akai ba, abin da bai samu hadisi ba, sai ya duba ya ga ya mutanen Madina suke wannan aikin na ibada, sai ya rawaito shi. Duk abin da bai ba da baya aya akai ba hadisi, to sai ya amfani da amalu ahlil Madina, yana amfani da aikin mutanen Madina, Imamu na Malik, Imamu Darul Hijra rahimahullah. To wannan yana nuna girmama waɗanda suka zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Babu du'a'in Nabi sallallahu alaihi wasallama li Ghifar wa Aslam. Babun da zai yi magana game da addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama ga kabilan Gifar da kuma kabilan Aslam. Kabilan Gifar kabila ce wacce kafin zuwan musulunci Su aikinsu shine in an zo a zamanin jahiliya ana yin aikin hajji. Ana yin aikin hajji. Kafin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ana yin aikin hajji. Sai dai aikin hajjin su na jahiliya ne. Shine Allah yake ba mu labari cikin suratul Anfal. Wa ma kana salatuhum inda albayti illa muka'an wa tasdiya. Dawafin da suke a ɗakin Ka'aba ba komai ba ne sai dai fito da kuma tafi suke yi. Suna kewaye Ka'aba tsirara in suka zo. In baka da kayan da zaka sa, wai kayan da ka zo da shi akwai sabon Allah, to sai ka je ka aro kaya in ka san wani a Makka. In baka san wani ba kuma baka da kuɗi, to sai su dinga dawafi tsirara. Kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam aka hana wannan. Kuma lokacin gumaka ne guda 360 a cikin Ka'aba. To da suna aikin hajji irin nasu na jahiliya. Shi yasa ai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya koya ma mutane aikin hajji, aka zo wurin maganar sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Da manya-manyan gumaka ne akan Safa da Marwa. To sai sahabbai lokacin da aka koya musu dawai sai suna kyama, suna to da fa gumaka ne akan nan, to yanzu ya za a yi? Kamar suna jin kaikayi a cikin zuciyarsu. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da aya a cikin Qur'ani: inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al baita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Sai Allah ya wanke musu wannan kaikayi, suna tunani da fa a zamanin jahiliya gumaka ne akan nan, to yanzu mu ma za mu je mu sa'ayi kamar yadda da ake a jahiliya. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku saurara, kaga Safa da Marwa alamu ne daga cikin alamun addinin Allah Maɗaukakin sarki, shi'ar ne, wani symbol ne na addinin Allah Maɗaukakin sarki. Faman hajjal baita, duk wanda ya zo aikin hajji, aw i'tamara ko ya zo yin umara, fala junaha alaihi an yatawafa bihima, babu laifi ya dawafi tsakaninsu. Sa'ayi shi ma ana kiran shi dawafi, sa'ayi tsakanin Safa da Marwa babu laifi. To ashe a zamanin jahiliya suna yi. To su kabilan Gifar, su a zamanin jahiliya wa'inda suka zo aikin hajji suke tarewa su ƙwace musu kaya ko su sace musu kaya. Abinda suke yi kenan kafin Allah ya shiryar da su. Wanda aka samu manya-manyan sahabbai daga kabilar, kuma Allah maɗaukakin sarki ya musu addu'a suka musulunta. To ita ce kabilan Gifar. Da kuma kabilar Aslam. Su kabilan Aslam su kuma sun kasance kullun cikin yaƙi suke, kullun cikin yaƙi. To su ma dai aka samu wanda suka musulunta daga cikinsu har suka zama manya-manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da ƙarshe suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a yi musu addu'a. Ko da yake su kabilan Gifar za mu ji abin da ya faru da su. To shine malam ya kawo mana hadithu Abi Hurairata radiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa aslamu salamaha Allah wa ghifarun ghafara Allah laha. Kabilan Aslam, Allah madaukakin sarki ya kuɓutar da su daga wuta. Manzo Allah ya musu addu'a. Kaga babu addu'ar da tafi addu'an da ta fito daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa gifar, su kuma kabilan Gifar, ghafara Allahu laha, Allah madaukakin sarki ya gafarta mata irin aikin da ta yi a jahiliya kafin zuwan musulunci. Shine muka ce sun kasance sarikatul hujjaj fil jahiliya, suna yi ma mahajjata sata a jahiliya. To akwai wanda shi yanzu ma yana tafiya aikin hajji ne kawai dan ya je ya sata, za a biya mushi kuɗi, aikin shi shine ya je ya sata. Ko kuma wasu suna can dama suna jiran mahajjata su zo su yi musu sata, aikinsu abin da ya kai su kenan. Ɗakin Allah Maɗaukakin sarki, inda Allah Maɗaukakin sarki ya ce ko niyyan mummunan abu kai ba za a yafe maka ba sai ka tuba, sai ka tuba, niyya kawai a zuciyanka. To irin aikin da suke kenan, amma kuma sai aka samu suka tuba. Wannan yake nuna mana musulunci yana gafarta abin da ya gabata. In mutum yana sabon Allah Maɗaukakin sarki, ba kai latti ba, in dai kana raye kana numfashi, ka roƙi gafaran Allah Maɗaukakin sarki, Allah zai gafarta maka, Allah zai yafe maka. Shi yasa koyaushe mutum ya zama cikin tuba da istighfari da neman gafaran Allah Maɗaukakin sarki. Duk abin da ya gabata Allah ba ruwan shi, zai yafe ma mutum. Hadisi na biyu, hadithu Ibn Umar radiyallahu anhuma, hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da gare su, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala ala al-minbar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi akan mimbarinsa, ya ce ghifaru ghafara Allahu laha, kabilan Gifar Allah Maɗaukakin sarki ya mata gafara. Wa Aslamu, kabilan Aslamu kuma salamaha Allah, Allah ya kuɓutar da ita daga wuta. Wa Usayya, kabilan Usayya kuma asatillaha wa rasulahu, su kuma sun saba ma Allah da manzansa. Su kabilan Usai ɗin nan a batnun min Bani Sulaim yansibuna ila Usayya. Su aikin da suka yi shine su ne wanda suka zo suka ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su wanda za su koya musu karatu. Manzan Allah ya samu mahaddata guda 70 aka ba su. Ashe ƙarya suke dan su kashe su ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura a karantar da su Alƙur'ani, mutum 70 suka kashe. Sai da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutu yayi addu'a a kansu. Su ne wanda asatillaha wa rasulahu, ma'anar shi sun saba ma Allah madaukakin sarki da manzansa, bi qatli hal qurra, saboda sun kashe makaranta Alqur'ani a wani wuri da ake kira Bi'ir Ma'una. Suka ce a ba su, sai da aka zo wurin sai suka kashe su kawai. Sai a ba su wanda za su karantar da su bayan sun musulunta. Da haka sun saba wa Allah madaukakin sarki da manzansa. Wasu malaman suka ce za a ɗauke shi a khabar ne, manzon Allah yana ba da labari ne ba addu'a yake yi ba. Wasu malamai suka ce addu'a ne, sun saba ma Allah madaukakin sarki da manzansa, sai ga ai bai addu'a kansu ba, al'amarinsu yana wurin Allah madaukakin sarki. Amma su Gifar kaga manzo Allah ya ce Allah ya gafarta musu. Aslam kuma manzo Allah ya ce Allah ya kuɓutar da su daga wuta. Usayyafa sai ce sun saba ma Allah da manzansu, sai manzo Allah ya shiru bai ce komai akai ba. To shine malamai suke ta tattauna, wannan addu'a ne manzo Allah ya musu ko kuma a'a manzo Allah ya ba da labari ne su masu sabo ne. To mafi rinjaye manzo Allah ya ba da labari su masu sabo ne, kaga al'amarin su yana wurin Allah madaukakin sarki. Babun min fada'il Ghifar wa Aslam wa Juhaina wa Ashja wa Muzaina wa Tamim wa Daus wa Tai. Babin falalan wa'innan ƙabilu na Gifar da Aslam da Juhaina da Ashja da Muzaina da ƙabilan Banu Tamim da Daus da kuma ƙabilar Tai. Hadisu Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadisin Abu Huraira Allah ya kara yadda a gare shi yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa Quraishun, kaga kabilan Quraishawa, wal Ansar, kaga mutanen Madina, wa Juhaina da kabilar Juhaina, wa Muzaina da kabilan Muzaina, wa Aslam da kabilan Aslam, wa Ashja da kabilan Ashja, wa Ghifar da kabilan Ghifar, mawaliya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce majibinta na ne, wa'innan na hannun dama na ne, masoyana ne, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Laisa lahum maulan duna Allah wa rasulihi. Wa'innan kabilun da manzo Allah ya lissafo da kansa ya ce ba su da wani majibinci fiye da Allah da manzansa. Kenan Allah da manzansa suna son wa'innan saboda irin aikin da suka yi wa addinin musulunci. Duk da cewa a da sun saba, a da sun yi barna, amma sai suka gyara suka tuba. Shi yasa kai ma haka so da yawa cikin Alkur'ani kaji Allah madaukakin sarki ya ce illa man taba wa amana wa amila amalan salihan. A lissafo ayyukan sabo da yawa, ce sai dai fa wanda ya tuba, ya yi imani, ya aikata aikin kirki, to Allah madaukakin sarki zai gafarta masa. To irin wa'annan akwai wanda suka yi banna a cikin su da yawa, sai aka samu wasu musulunta, suka je suka kira su zuwa ga addinin musulunci. Wasu suka amsa, wasu suka ƙi amsa. Wasu suka zo suka roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya musu addu'a, suka musulunta ga baki ɗaya. Hadisu Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Aslamu wa Gifar wa shay'un min Muzaina wa Juhaina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kabilan Aslam da kabilan Gifar da wasu daga cikin kabilun Muzaina da Juhaina. Aw qala shay'un min Juhaina aw Muzaina. Mai ruwayan yayi shakka, ya ce ko kuma manzo Allah ya fara kiran kabilan Juhaina sai ya kira kabilan Muzaina. Yace khairun inda Allah, wa'innan su ne mafi alkhairi a wurin Allah madaukakin sarki, mafi alkhairin mutane. Aw qala yawmal qiyama, Mai ruwaya ya ce, ko kuma manzo Allah sai ya ce wa'innan ƙabilun da na lissafo suna cikin mafi alkhairi a gobe kiyama. Min Asadin wa Tamimin wa Hawazin wa Ghatfan, domin dukkansu suna daga cikin kabilan Asad ne da Tamim da Hawazin da Ghatfan. Wa'innan duka kabilu ne na Larabawa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su ne mafi alkhairin mutane a gobe kiyama. Kenan ana nufin su kaɗai? A'a, da duk wanda ya koyi da irin ayyukan alkhairin da suka yi wa addinin musulunci. Hadisu Abi Bakrata anna al-Aqra bin Habis qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Abi Bakra, Abi Bakra shine Nufai bin al-Haris as-Saqafi, shine sahabin da wata rana ya taho masallaci sai ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya iso manzo Allah ya ruku'u, sai ya rugo da gudu yanda mutane suke yi yanzu, sai ya ruku'u a bayan sahu, bai shiga cikin sahu ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji alama. Da aka idar da sallah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wane ne wanda ya yi ruku'u a bayan sahu? Aka ce ai Nufai ne, ana ce mishi Abi Bakrata, ba Abubakar Siddiq ba fa, wannan Abi Bakrata shine Nufai bin Haris as-Saqafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to daga yau kar ka sake, zadakallahu hirsan, Allah ya ƙara maka kwaɗayin san jam'i, amma wala ta'ud, kar ka sake in ka zo masallaci ka taho a hankali, ko da liman ya yi ruku'u ka zo ka shiga cikin sahu, ka tsaya ka natsu kai kabbara sai ka bi liman. Kaga har yanzu ana aikata irin wannan ko in liman ya yi ruku'u sai ka ji an taho da gudu da sauri. To ba a haka. Wasu da yawa suna rasa sallah, mun sha bayani. Wani in ya zo ba zai tsaya ya kabbaran harama ba, sai ya kabbara. In kai kabbara ka tafi ruku'u baka da sallah. Ittifakan kuma duka mazhabobin nan guda huɗu babu saɓani a ciki. Duk wanda ya zo liman ya ruku sai ya ce Allahu akbar ya tafi bai tsaya ba, ba shi da sallah. Dole kabbara harama ita a tsaye ake yi, sai dai in baka da lafiya to zaka iya zama sai kai a zaune, wannan ya shiga babin lalura. Amma dole sai ka ce Allahu akbar ga ka a tsaye, sannan sai ka bi liman. To wurin tafiya bin liman ne sai suka ce ko da ka yi ko baka yi ba wannan ta isar, ba sai ka sake yin wata kabbaran ta tafiya ruku'u ba. Wannan da kai Allahu akbar kana tsaye sannan sai ka tafi ruku'u. Amma kada ka zo Allahu akbar ka tafi ba kai kabbara harama ba, kabbarar ruku'u kai. Kuma ita sallah ba a shiganta da kabbarar ruku'u, da kabbarar harama ake shiga. Da haka yana da kyau mu kiyaye wannan. To shine wannan sahabi mai albarka Abi Bakrata, Allah maɗaukin sarki ya ƙara yadda a gare shi, ya ce Aqra bin Habis, shi ma sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce muna zaune sai Aqra bin Habis qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, innama baya aka surraqul hajij min Aslam wa Ghifar. Ya manzon Allah, wa'inda fa suka zo suka yi maka mubaya'a suka ce sun musuluntan nan daga cikin barayi ne, barayin mahajjata, masu sata, masu sace ma mahajjata kaya ne, da kabilan Aslam da kuma kabilan Gifar da kabilan Muzaina da kabilan Juhaina, duk a cikinsu akwai waɗanda suke zuwa su kwashe ma mahajjata kayansu. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ara'aita in kana Aslam wa Ghifar wa Muzaina wa Juhaina khairan min Bani Tamim wa Bani Amir wa Usayd wa Ghatfan khabu wa khasiru. Yanzu idan na ce maka kabilan Aslam da kabilan Gifar da Muzaina da Juhaina da suka yi wancan aikin kafin su musulunta, in na ce maka sun fi alkhairi fiye da kabilan Banu Tamim, fiye da kabilan Amir, fiye da kabilan Asad, fiye da kabilan Ghatfan, za ka iya cewa sun taɓe sun yi asara? Kaga ina, domin kabilan Banu Tamim kabilu ne daga cikin kabilun su Annabi sallallahu alaihi wasallam, kabilun Qurayshawa ne. Manzo Allah ce zaka iya cewa sun taɓe sun yi asara? Amsar ita ce a'a. Qala, ya ce qala na'am. Qala wallazi nafsi biyadihi innahum la khairun minhum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, wa'innan da na lissafo fa, to in suka yi aiki mai kyau sai sun fi alkhairi fiye da kabilan Banu Tamim, kabilan Asad, duk sai sun fi su. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna masa cewa wancan aikin da suka yi fa kafin su musulunta a zamanin jahiliya, Allah ya yafe musu tun da sun musulunta. Da haka kenan idan mutum ya yi laifi a baya ya zo ya shirye, to kar ka dinga jifansa da wancan laifin da ya yi a baya, ka ɗauke shi a matsayin mutumin kirki. Wani ne ya maka laifi Aka yi masa ladabi ko aka ladabtar da shi ko aka yi masa afuwa kuma ya tuba, to a ɗauke shi a matsayin mutumin kirki har sai an ga ya ƙara yin wani laifi. To shi yasa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, zaka iya cewa in can sun taɓe sun yi asara? Ya ce to in zaka iya cewa haka, to ina gaya maka cewa wa'innan sun fi alkhairi fiye da kabilan Asad da kabilan Banu Tamim da Ghatfan duka baki ɗayansu. Kenan aikin da suka yi, al-islamu ya jibbu ma qablahu, musulunci yana yafe abubuwan da suka yi a baya, kamar yadda tuba da gafara suke kankare abin da mutum ya yi na kurakurai a baya. To yanzu kaga wa'innan duka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ambatan alkhairin su ne da falalansu. To ina kuma kai ka zo ka zage su, ina kuma ka aibanta su? Hadisu Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qadima Tufail bin Amr ad-Dawsi wa ashabuhu ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Kabilan Daus shine kabilan sa Abu Huraira. Abu Huraira sunan shi Abdurrahman bin Sakhar ad-Dawsi. Ad-Daws kabilan sa Abu Huraira, wanda Abu Huraira shi yafi kowa rawaito hadisi daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma aka tambaye shi, ya ce lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana raye, na hana kaina zuwa kasuwa, na hana kaina bacci, na hana kaina yin aure, kullum ina tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama ne shine Abu Huraira ya aure, har aka naɗa shi ma ya zama gwamna a garin Madina. To shi yasa yafi kowa rawaito hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ne ake kira ashabu suffa, wanda suke su kusan wasu malamai suka ce sun kai su 70. Abu Huraira shine shugaban su, su suke kwana a masallacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To shine Abu Huraira yake rawaito mana, yake karɓo mana hadisi, ya ce qadima Tufail bin Amr ad-Dausi. Tufail dan Amr ad-Dausi wanda garin su ɗaya da Abu Huraira, ya ce ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu, da shi da abokansa, alan Nabi sallallahu alaihi wasallam, sun zo wurin manzon Allah. Faqalu, sai suka ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, inna dausan asat wa abat, kabilan mu ta Daus, mu da muka musulunta mun je musu wa'azi, mun kira su zuwa ga tauhidi, mun hana su yin shirka, amma asat sun saba, wa abat sun ƙi su karɓi addinin musulunci, ya manzon Allah. Fad'ullaha alaiha, ya manzon Allah kai musu mummunan addu'a. To shi kuma manzon Allah baya mummunan addu'a kuma ya hana mummunan addu'a. Faqila, sai aka ce halakar dausun, suka ce kai ya manzon Allah, kabilan dausu fa ta halaka. Ƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yana buɗe baki sai ce Allahumma hdi dausan, ya Allah ka shiryar da kabilan Daus. Bai ce Allah ya tsine musu ba, ce Allah ka shiryar da su. Wa'ti bihim, kuma ya Allah ka zo mana da su gabaki ɗaya. Kuma haka kabilan gabaki ɗayansu kawai sai ga sun zo sun ce ma manzon Allah mun musulunta mun miƙa wuya. Shine irin abin da ya faru da Annabi sallallahu alaihi wasallama ko da manzon Allah je Da'if da shi da Zaid, lokacin da mutanen garin Makka suka kori Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce ya fita daga garin Makka. Manzon Allah ya fita, Zaidu ya bi shi, suka tafi Da'if. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi Da'if, ya je ya kira su zuwa ga addinin musulunci. Abin da ya faru shine sai suka ƙi karɓa, suka sa yara da ƙananan yara da wawaye daga cikinsu suka yi ta jifan Annabi sallallahu alaihi wasallam, har jini yana zuba daga cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zaid shi ne yake kare wa manzon Allah dutsunan da suke wurgo masa. Ya ce sai da takalmin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cika da jini. Kuma Allah maɗauki sarki ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kana so a halakar da su? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a'a. Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah ka gafarta ma mutane na, ba su sani ba ne, ba su san ni ba kuma ba su san addinin ba. Ya ce mai yiwa Allah Maɗaukakin sarki za ka iya fitarwa mutanen kirki daga cikin tsatsansu. Sai manzo Allah bai musu addu'an halaka ba. Kuma me ya faru da ƙarshe? Sai suka zo kuma suka musulunta. To haka su ma su Tufail, su sun musulunta, suka je suka yi ma kabilan su wa'azi, suka yi, suka yi, aka ƙi karɓa. To shi dama Allah maɗaukakin sarki abin da ya ɗora ma mutum shine ya isar da saƙon.
Karɓa fa yana wurin Allah Maɗaukakin sarki. Shine ai shiriya kala biyu da ake da shi, hidayatul dilala da hidayatul tawfiq. Shiriya kala biyu ne. Akwai shiriya na a nuna maka hanya, shine aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya nuna maka, karantar da kai Qur'ani, ya karantar da kai sunnansa, ya gaya maka abin da Allah yake so. Kuma shine aikin masu wa'azi, shine aikin malamai. Amma su tilasta ma mutum sai yayi, a'a, wannan kuma yana wurin Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce fadhakkir innama anta muzakkir, fadhakkir in nafa'ati dhikra. Kai wa'azi ne naka dama, sai wa'azin yana amfanarwa, kai wa'azi, kai mai wa'azi ne. Amma mutane su yi, a'a, lasta alaihim bi musaitir, baka zanto mai tilasta mutane dole sai sun yi abin da ka faɗa ba, naka ka isar shikenan, shine abin da muka ɗora maka, in ji Allah Maɗaukakin sarki. To kaga su sun yi nasu, sai suka dawo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya nuna min manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da haƙuri ƙwarai da gaske. Kadiba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ya kawo addinin musulunci, shi kaɗai Allah ya ma wahayi kuma yayi wa'azi, yayi haƙuri. Amma su fa lokaci kaɗan sun je sun yi wa'azi an ƙi karɓa, suka dawo suka ce manzon Allah kai wa'innan kawai a musu addu'a a halakar da su. Wannan ya nuna mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da haƙuri, yana da juriya. Da haka haka ake so game da addinin ka, ka daure, ka yi juriya, ka dage akan addinin ka, ka yi riko da shi. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ƙarshen zamani wani lokaci zai zo wanda ya riko da addininsa kamar wanda ya riko da garwashin wuta ne a hannunsa. Suka ce a halakar da su, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a. Sai ya ce Allahumma hdi dausan wa'ti bihim, ya Allah ka shiryar da kabilan Daus kuma ka zo mana da su. Kuma abin da ya faru kenan, kabilar su Abu Huraira suka musulunta gabaki ɗaya. A hadithu Abi Huraira qala ma ziltu uhibbu bani Tamim منذ ثلاث سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول فيهم. Abu Huraira Allah ya kara yadda a gare shi ya ce wallahi ban gushe ba ina son mutanen kabilar Banu Tamim tun lokacin da na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wasu maganganu guda uku a kansu. Ya ce tun lokacin nake son su. Sami'tuhu yaqulu, na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa hum ashaddu ummati ala Dajjal. Ka kabilan Banu Tamim su ne a cikin al'ummata wacce za su fi tsananta ma Dujal. Ba sa daga duk wani abin da yake Dujal ne da mabiyin Dujal, ba sa daga masa kafa. Dujal yana daga cikin halitta da za ta zo daga cikin alamomi, daga cikin alamomin tashin kiyama manya-manya. Alamomin tashin kiyama ƙanana ga sunan suna ta bayyana da yawa. Daga cikin manya-manyan alamomin tashin kiyama akwai Dujal, wanda hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallam mun karanta a baya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani annabin da zai zo face sai ya ma al'ummarsa gargaɗi game da Dujal. Dan haka manzo Allah ya kusan kwana uku yana ma sahabbai magana game da Dujal, wanda ya ba su labarin yadda zai zo da irin ayyuka na rububiyya da Allah ya bashi. Ayyuka na rububiyya shine ayyukan Allah Maɗaukakin sarki, rayawa, kashewa, saukar da ruwan sama. Zai samu gari an yi fari, ba shuka ba komai, me kuke buƙata? Ruwan sama. Za ku yi imani da ni? Eh, sai ce ruwa ya zubo daga sama, sai ruwa ya zubo daga sama. Shuka kuke so ta fito? Sai ce shuka ta fito, sai shuka ta fito. Allah ya bashi ayyuka daga cikin ayyukan rububiyya. Wanda yake cikin kabari zai tayar da shi, zai tayar da wanda yake cikin kabari. Wannan aikin Allah maɗaukakin sarki ne. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba yana gaya ma al'ummarsa, yana musu gargaɗi game da Dujal, wanda dan kowa ya gane shi ya san shi. Daga cikin alamarsa shine akwai kiɗa, kiɗa da rawa da ake yi yanzu, duk alama ne na zuwan Dujal ɗin. Komi waƙa ne, komi sai an yi kiɗa, komi sai an yi waƙa, to alama zuwan Dujal kenan. Sannan Dujal ɗin yana da ido ɗaya, amma ba ido ɗaya a tsakiya yadda mutane suke faɗa ba. Idon shi guda biyu ne, amma sai dai ɗayan a rufe. Idon shi biyu ne, amma ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka annaha inabatun tafiya.
Ɗayan ya shafe kaman ƙwallon inibi haka idon yake. Baya gani da shi ne, ba wai idon shi ɗaya ba ne da za a ga ana sa hoto da ido a tsakiya ba, haka manzo Allah ya yi bayani ba. Yana da ido guda biyu amma sai dai ɗaya baya gani. Ya ce ainul yumna, na dama baya gani. To haka zai zo, zai zagaye duniyar nan. Zai shekara ɗaya kamar wata ɗaya zai zama, wata ɗaya kamar sati ɗaya, sati ɗaya kamar kwana ɗaya. Ya ce sauran kwanakin kuma kamar sauran kwanaki da muke yi. Ba inda zai kasa shiga sai Makka, ba zai iya shiga Makka da Madina ba, saboda Allah maɗaukin sarki zai sa mala'iku, ba zai iya shiga ba. Sai dai Madina za ta yi girgiza, duk wani munafikin da yake ciki ko yana cikin kabari za ta yi girgiza ta fitar da shi. Ko da mutum ya mutu a Madina, kaga in ka mutu a Makka da Madina ana sa maka ran ka samu rahama. To amma in mutum munafiki ne sai ƙasan ta fito da shi. To manzo Allah ya daɗe yana ba da labari, shi yasa a kullum a sallar da kake yi a ƙarshen tahiyya ya koya maka addu'a, Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min sharri fitnatil masiihid Dajjal. Manzo Allah yana yi. Da kuma in ka karanta farkon suratul Kahfi, ayoyin 10 farko in kana karantawa, in so samu ne ka haddace su, wannan su ne maganin dujal, da kuma bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ce da yawa mata za su bi su, da yara duk za su bi su. Dama in ka je wurin kiɗa ai da yawa. To yanzu har da mazan ma ake yin kiɗa da rawan duka gabaki ɗaya. To wanda za su fi tsanantawa game da dujal su ne kabilan Banu Tamim. Wannan shine magana ta farko da Abu Huraira ya sa yake ƙaunar mutanen Banu Tamim. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waja'at sadaqatuhum. Wata rana sun tattara zakka suka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce hazihi sadaqatu qaumina, wannan ita ce zakkar mutanenmu. Manzo Allah ya danganta kansa da kabilan Banu Tamim. Don haka Abu Huraira yake son su tunda manzo Allah yana son su. Shi yasa daga cikin alaman kana son manzon Allah ka so abin da manzon Allah yake so. Daga cikin alamar kana son Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk abin da manzon Allah baya so kar ka so shi. Wa kanat sabiyatun minhum inda Aisha. Ya kasance na uku shine ya kasance a wurin Nana Aisha, a cikin bayi da Nana Aisha take da su akwai wata baiwa mace guda ɗaya da kabilan Banu Tamim ne. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Nana Aisha, a'tiqiha, ki ‘yanta ta, fa innaha min waladi Isma'il. Abubuwa guda ukun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shi yasa nake son su. To me yasa ake, me alakan shi? Shine ashe Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son mutanen Makka, yana son mutanen Madina. Da haka son su yana daga cikin imani. Babu khiyarin nas, babin da zai yi magana game da zaɓaɓɓu a cikin mutane. Su waye zaɓaɓɓu a cikin mutane? Hadithu Abi Hurairah radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala tajiduna an-nasa ma'adin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zaka samu mutane kamar ma'adanai ne su. Ma'adanai shine abubuwan da ake samu a ƙarƙashin ƙasa. To ya ce mutane kamar haka suke. Khiyaruhum fil jahiliyya khiyaruhum fil islam. Yace amma fa zaɓaɓɓunsu a cikin jahiliyya su ne za ka samu zaɓaɓɓu a cikin musulunci. Iza faqihu, in suka fahimci addini. Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana? Mu ji ba su Sayyidina Umar a jahiliya. Yana cikin wanda ake shakkan shi ko a jahiliya. Yana daga cikin wanda ake tsoro a cikin garin Makka. Yana daga cikin wanda ake gudun shi a cikin garin Makka. Amma da ya karɓi addinin musulunci fa, ran farko ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah, haka za mu dinga yi, dama ana ɓoyewa ne a Darul Arqam. Sai na Umar ya zara takobi ya ce a kira sallah, a fito waje, a kira mutane. Ya ce manzo Allah, haka za mu dinga yi? Ce a'a, ba za mu ɓoye ba.
Kan kowa yana ɓoyewa ya hijira, amma Sayyidina Umar shi sai da ya fito ya shela. Ce to ga Umar dan Khattab zai hijira. Duk wanda take yake so uwar shi ta haifi wani to ya tara Umar a hanya. Sannan ya kama hanya ya tafi. To kaga a jahiliya ana tsoron shi, kuma da ya shiga, shi yasa kullum shi ma yake alfahari, yake cewa mu mutane ne wanda Allah ya ɗaukaka mu ta hanyar addinin musulunci. In ba haka ba da muna cikin halaka. Sannan mu diba Khalid bin Walid. Khalid bin Walid a yaƙin Uhud fa suna daga cikin wanda suka kashe musulmai sahabbai manya-manya guda 70. Amma da yake shi Allah maɗaukin sarki ba ruwan shi, kaga da ya musulunta sai ya zama me? Saifullahi al-maslul. Sai ya zama wanda ta hanyar Khalid bin Walid ne aka samu futuhat, aka samu buɗe garuruwa da yawa, musulunci suka garuruwa da yawa, aka musuluntar da mutane da yawa. To shi yasa ya ce zaɓaɓɓunsu a jahiliya sai su zama zaɓaɓɓu a cikin addinin musulunci idza faqihu, amma in suka fahimci addini. In suka fahimci addini. Watajiduna khairan nasi fi hadha ash-sha'n, sannan zaka samu mafi alkhairin mutane a cikin wannan sha'ani, shine sha'anin shugabanci da jagoranci. Ashaddahum lahu karahiyya, wanda yafi kyaman shugabanci din, to shine wanda aka bashi shugabanci yake yin alkhairi, yake yin kirki. Masha Allah, Allah ya ji kan Najeriya. Wanda yake tsoron mulki baya son mulkin, sai an kamo shi da gaske tukunna, sai an sa shi yake yi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to irin su wanda suka fi tsoron su ne mafi alkhairi a sha'anin mulki in aka ba su. To ina kuma ga wanda suke sai sun ba da kuɗi ma a zaɓe su, sai an zubar da jini, sai an yi kaza, sai an yi kaza, sai an zagi wancan, sai an wulaƙanta wancan, sai an yi kaza. To Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Shi yasa mulki da kike gani mulki bala'i ne, mulki musiba ne, amma kuma mutane suna ta gogoriyo, suna ta rige-rige wurin neman mulkin. Duka wannan kuma alama ce ta tashin kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai wannan sha'anin ana nufin alwilaya wal imara, wurin shugabanci, mafi wanda suke kyaman shugabancin to su ne kuma mafi alkhairi in aka ba su shugabancin. Wata jiduna sharran nas, zaka samu kuma mafi sharri a cikin mutane, dhal wajhaini, wanda yake da fuska biyu, alladhi ya'ti ha'ula'i bi wajhin, sai ya zo ma wa'innan da fuska ta imani da kaza da kaza da kaza, wa ya'ti ha'ula'i bi wajhin, wa'incan ma sai ya je musu da wata fuska daban. Shine malamai suka yi ta bayani akai. Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo cikin Fathul Bari, ya kawo maganar Imam al-Qurtubi, ya ce innama kanu zul wajhain sharrun nasi li anna haluhu halil munafiq. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira mai fuska biyu mafi sharri ne saboda halin shi halin munafikai ne kawai. Domin yana iya zuwa nan yayi batanci, yayi ƙarya, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Wa'incan kuma sai ya nuna, in ya zo wurinka kuma sai ya nuna maka ai yana tare da kai, ai kaza, ai kaza, ai kaza. In kuma baka nan, kai ne mafi sharri a wurin shi, kai ne wanda baka da kirki a wurin shi. Ya ce to wannan madkhalul lil fasadu bainan nas, wata mashiga ce da ake yada banna tsakanin mutane, wanda hakan ya yi yawa a cikin musulmai yanzu, hakan ya yi yawa. Wa mahdu kadhibin wa khida, sai ga akwai tsantsan ƙarya da yaudara a ciki. Haka Imamul Qurtubi ya kawo. Ya ce to irin wannan, ya ce za ka samu abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana kenan. Ya ce mafi sharrin mutane shine wanda yake mai fuska biyu, zai zo wurin wa'innan, ya je wurin wa'innan, ya je wurin wa'innan. Amma sai a ƙarshe sai yake cewa amma idan islahu zatil bayn ne, yana so ya shirya tsakanin mutane guda biyu, to babu laifi ya je wurin wa'innan, ya je wurin wa'innan. Ya ce wannan in sulhu ne tsakanin mutane guda biyu, sulhu ne tsakanin ɓangarori guda biyu, to babu laifi idan an gan shi a nan, an gan shi a nan, an gan shi a nan, an gan shi a nan. To ina ga za mu tsaya a nan saboda lokaci insha Allah, sai Allah ya kai mu sati mai zuwa, sai mu tashi a hadisi na gaba, wanda ke akwai sauran bayani ƙarƙashin wannan hadisi din. Allah mu ɗauke sarki ya samu dace. Allahumma salli ala Muhammad wa.